Ko sama za ta haɗu da ƙasa, za mu ci gaba da rusau a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, inji ministan hedkwatar ƙasar Nyesom Wike, kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa. Wannan na zuwa ne a ci gaba da dambarwa da ake tsakanin shi da Majalisar Tarayyar Najeriya kan ya dakatar da rushe-rushen da yake. A zamantar na ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne Majalisar Dattijai ta buƙaci ministan da ya dakatar da ci gaba da rushe-rushen gine-ginen har sai an kammala bincike kan lamarin. Wannan batu dai ya haifar da zazzafar muhawara a tsakanin sanatocin, har ta kai ga Sanata Kingibe da ke wakiltar Abuja ta fusata ta fice daga zauren majalisar baki ɗaya. Sai dai daga bisani ta dawo kuma ta ba da haƙuri kan fushin da ta yi. Kana aka ba ta ƙofofi domin faɗin albarkacin bakinta, inda ta yi zargin cewa aikin na rusau da ministan Abuja Nyesom Wike yana gudana ba kan ƙa'ida ba. Sana ta ce aikin na rusau yana jawo matsaloli kala-kala ga waɗanda lamarin ya shafa. Sana ta roƙi majalisar da ta sa baki. Majalisar dai ta ƙirƙiri wani kwamiti da mataimakin majalisar dokoki Barau Jibrin zai jagoranta don bibiyar yadda ake wannan aiki. Sana sun buƙaci ministan ya bayyana a gaban wannan kwamiti. Sai dai ministan ya yi wani iƙirari inda ya ce babu gudu babu ja da baya, za a ci gaba da rusau a babban birnin tarayya Abuja, waɗanda ba sa kan ƙa'ida a birnin na Abuja, kamar yadda rahotanni suka ruwaito yana cewa. Yohanas MD Ibrahim, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.